Ba za ta gushe ba, za ta faru da duk wani mai rai. To sai dai abin da ake buƙata shine komai a mai da shi zuwa ga Allah. Babban abin da ya kamata mutum ya lura da shi shi ana son a haɗa faɗa tsakanin wato ainihin Bahaushe da kuma abin da ƙabilan wannan Fulani faɗa. Wannan shi ne asalin abin da asali ake so a haɗa. Domin tun farkon al'amari a baya an samu da yawancin mutane sun sha faɗa cewa akwai wasu ƙungiya waɗanda suke daga yammacin ƙasar nan, wato daga yammacin duniya, Turawa suna son su haɗa rikici tsakanin musulmi da musulmi, sun rasa ya za su yi. To alhamdulillah, Allah ya tsare. To sai a yanzu sai suka fito ta wani hanya, sai suka lura wasu ƙabilu ne manya-manya waɗanda suka fi yin addinin musulunci. Sai suka lura suka ga manyan ƙabilun da suka fi shine wato bayan rage abin ne ku bar shi a yanda yake da manyan ƙabilun da suka fi riko da addinin musulunci shine Hausawa da kuma Fulani. Kuma a tarihi ya gwada cewa da Hausawan da Fulanin gabaki ɗaya jini ɗaya ne, dangi ɗaya ne, sun fito ne daga tsatso ɗaya, auratayya kuma ya shiga tsakaninsu. Da Hausa da Fulani ba ka raba su, ɗan Jummai ne da kuma ɗan Juma da ɗan Jummai, Jamilu ne da Jamila, Hassan ne da Husaini, suna tare ba kuma su rabuwa. Yadda ƙashin jikinka yake manne da tsokan jikinka ba su rabu ba, jinin jikinka yake manne da jinin wato da gangan jikinka ba su rabu ba, to haka kuma Bafulatani da Bahaushe suna manni ba kuma da su rabu ba, ba kuma ranar rabuwa. Tun farko ɗan Fodiyo ai Bafulatani ne, kuma ya jaddada tauhidi a cikin ƙasar Najeriya. Ba shi kaɗai ba, ya yi ne tare da waɗannan ƙabilu Hausawa da kuma Fulani. To daga wancan lokacin tarihin ta taso asali wanda yake gwada maka cewa musuluncin ma gabaki ɗaya da aka kafa ta a cikin Najeriya, daula ta Uthmaniyya, waɗanda suka kafa ta ɗin Hausawa ne da kuma Fulani. Su suka kafa ta. To yaya za a yi a yaƙi musulunci? To sai aka fara kawo faɗa a tsakaninsu, don wata ƙungiya ce mai zaman kanta daga Amerika take ƙoƙarin cinna wannan fitina. Ya zama mu muna gaba da su, su ma suna gaba da mu, muna ƙin su, su ma suna ƙin mu, a samu wato rashin jituwa a tsakaninmu. Tun asali a da yana daga dalilin da ya sa aka raba tsakanin Najeriya da Nijar. Domin in ka lura sunan duk iri ɗaya ne, launin fatan duk iri ɗaya ne, yaren namu duk iri ɗaya ne, ba mu da bambanci tsakaninmu da su. Harcen da 'yan Nijar suke furtawa bayi da bambanci da waɗanda suke wato Sakkwato, saboda suna boda kusa-kusa suke. To shi yasa a wannan yanayi sai aka fara kullo da cewa, farko sai suka fara kullo da cewa ɗan Fodiyo ɗan ta'adda ne. Me yasa suke cewa ɗan Fodiyo ɗan ta'adda ne? Saboda ya zo musu da abun gabansu, ya zo ya yaƙi shirka, ya jaddada tauhidi. Suka shigo da kansu, suka zo suka ɗage Ƙur'ani da hadithi, suka zo suka kafa wannan ƙungiyar tasu, wato suka kafa wato dimokuraɗiyya, suka kauda Ƙur'ani, suka kauda hadithai. A sakamakon haka aka kakkashe manya-manyan malamai a cikin ƙasar. Wasu da kansu ake sa su su tona rami, sai a sa malami ya shiga ya rukuni a ciki, sai su sa piston a kan kunkumisa, sai su harbe shi, ya shiga da kansa kuma ya kwanta a ciki, sai su bi shi da ƙasa. Duk wannan a ƙasar nan an yi su. Alƙalanmu haka aka yi ta musu, ko su yi hukunci da constitution ko kuma a kashe su. To tun a wancan lokacin suka raba tsakaninmu da Nijar, suka yi ta wannan abubuwa. To daga ƙarshe yanzu musuluncin ya yi ƙarfi.
Najeriya dai musulunci ne da ƙarfi. Ko a zaɓen da aka yi na Tinubu da Peter Obi, sun gane cewa Najeriya dai musulmi, saboda mun kasu kashi biyar. Kashi na farko an tura su jikin Kwankwaso. Kashi na biyu jikin Atiku. Kashi na uku, lalatattun cikinmu sun je jikin Peter Obi. Kashi na huɗu, waɗanda ma ba su yi zaɓen ba amma suna da kati, sun zauna a gida ba su yi zaɓen ba. Kashi na biyar, waɗanda su kuma suna can ba ma katin zaɓen kwata-kwata, ba su ma waye su yi ba. To sai muka samu kashi ɗaya a cikin kashi biyar ɗin nan, muka tura suka gwabza da arna, sai gashi an jawo wata ƙuri'a na fintinkau tsakaninmu da arna. Su kuma sun haɗa hannunsu ne da kai da ƙafa, suna da saɓani a tsakaninsu a coci, amma fa duk sun ajiye saɓanin, amsa ɗaya suke karɓa, shi ne Peter Obi, Peter Obi. Sai suka taru duk inda suke gaba kiɗi suka gwammaci addininsu. Amma duk da haka kashi ɗayan nan sai da muka kada su wanda ba a su. Wanda yake gwada maka cewa arna sun gano musulunci ya yi ƙarfi a Najeriya, kuma musulunci shi yake gudanar da Najeriya. Sun yi tasiri, bai yi tasiri ba, duk da ya yi mana ɓarna. Sun ƙirƙiro mana Boko Haram, bai yi tasiri cancan ba, shi ma ya yi ɓarna. Sun ƙirƙiro mana kuma 'yan daji, bandit, sun kashe mana malaman wanda suna son mu yi hatsaniya imu imu mu mutu. Suka kashe Malam Ja'far, Allah ya kwantar da mu lafiya. Yayi wasiya ya ce in dan jini na ne ta zuba, ban yadda baya na ayi fitina ba. Kuma musulmi suka karɓi wannan jarabawan, suka karɓi wannan musiba din, aka yi shiru aka zauna lafiya. Aka kashe Albani, shi ma wasiyarsa kenan. A tunaninsu za mu tashi mu kashe mu junanmu junanmu. Duk wannan Allah ya yi fitinan bata tashi. To sai aka zo aka samu waɗanda ya kamata a gina musu makaranta, dabbobi ne inda suke kora dabbansu suke kiwonsa. To ka ce dabba na kiwon dabba kawai, don ba abin da suka sani, ba su yi karatu ba, babu ruwan famfo, babu wuta, ba makaranta, ba kaza ba kaza. A tsammanin waɗannan mutanen abin da ya kamata sai a je a buɗe musu makaranta, a buɗe musu masana'anta, a wayar da su, su manta da dabbanci su dawo su zama mutane. To madadin a yi musu haka, to ba a yi musu ba. Sai aka je aka ɗauki muggan makamai. Dan ɗan ƙauye bai san yadda ake sai da, wato bai san yadda ake sai da biro ba, ballantana alli, ballantana littafi, bai sani ba. To wanda bai san biro ba, bai san alli ba, bai san littafi ba, bai san me ake ce masa malam ba, yaya aka yi ya san bindiga? Kai ka san waye ne bai gwada masa. Ya aka yi ya san inda ake sai da bindiga? Kai ka san wayayye ne ya ɗauki tunanin sai koyar da shi haka. Shi kuma ɗan ƙauye ruwa ne, kai masa hanya ya bi, in ba kai masa hanya ba sai ya wa kansa, kuma duk da halal da haram, yaki halal yaki haram, shi kawai inhum illa kal an'ami bal hum adall, kaman dabba ne, sun fi dabban ma bata. Ga wannan yanayi sai aka je aka ɗauki muggan makami aka ba su. Yaya da su yi? Sai aka nuna musu ɗan uwansu musulmai, aka nuna musu ɗan uwansu musulmai, ku kamo su ku kashe su in ba a ba ku kuɗi ba, ta nan ne da ku samu kuɗi. To shi kenan tun daga wannan lokacin sai aka samu wasu da yawansu sun shiga cikin wannan harka. Wa suke kamawa? Mu. Wa suke kashewa? Mu. Kuɗin wa suke karɓa? Mu. Su wa suke karɓar namu ɗin? Musulmai. Musulmi ya kama musulmi, musulmi ya kashe musulmi dan bai kawo masa kuɗi ba, ya karɓi kuɗin musulmi. Imu imu aka jefa fitinan a tsakaninmu. Duk inda aka yi su suke cin wannan fitina, suna karantar da kwakwalwansu wani mummunan sharri. To shi yasa ake ta samun wannan tangal-tangal. To yanzu babban abin da suka taso da shi kenan, gadan-gadan sai suka zo suka ɗauki mai daraja guda, sarkin Gobir, suka je suka wulaƙanta shi. Aka nuno shi bidiyonsa, in ka gani sai ka ji takaici. Aka wulaƙanta shi, aka ci mutuncin shi.
Kuma sarkin Gobir ɗin nan an kama shi a headquarter musulunci, headquarter ɗan Fodiyo ita ce ina? Sokoto, a can take. An je an kashe shi daga ƙarshe kuma a gaban ɗansa, don ɗan ya zo ya ba da labari, hatsaniya ya tashi. A tashi a yi faɗa ɗin, a yi hatsaniyan, a yi doke-doke, a kakkashe. Suwa da su yi hatsaniyan? A arewa ne abin yake faruwa. Suwa ya arewa? Mu ne, da Hausan da Fulani. Har wasu sun fara bayar da saƙo wanda ba lokaci cewa inda aka gama Fulatani a kashe shi. Abin da za mu ce a nan shi ne babu lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi ne ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, Muslim ne ya rawaito. Hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah ya ce baya tare da mu wanda ya faɗa dan bangaranci. Baya tare da mu duk wanda ya faɗa akan kabilanci. Baya tare da mu duk wanda ya daga tutar kabilanci yake cewa ita yake da'awa akan ta. Baya tare da mu kuma duk wanda ya je ya ɗauki makami yana dukan wanda bai ji ba bai gani ba, da mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba. Maza Allah ya ce duk wanda ya wannan baya tare da mu, ni ma ba na tare da shi. To Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ta'ala ya kare mu daga wannan sharri. Mu dai wannan sako muna isarwa ne ta tafi nesa, amma mu nan bata zo mana ba. Amma dai fitina wutar daji ne, Qur'ani haka ya faɗa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ku kiyaye fitinan da in ta taso wutar daji ce, ba za ta tsaya akan wanda suka ɗusano ta su kaɗai ba, kowa sai ta shafa ga baki ɗaya. Ku sani Allah mai tsananin hukuma ne. To Allah ta'ala ya sa abin da muka faɗa daidai amfane mu, kurakuran mu kuma Allah ta'ala ya yafe mana. الحمد لله رب العالمين, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.